Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. To, mun tsaya kan Annabi Adam alaihi salatu wa salam, shi da matarsa a sai dai Hawwa'a alaihi salam sun zauna tare da shi a Hindu. Ya kafa bukkoki guda uku, ya kewaye gidan, ya ja katanga. An ce katangar ya ja ta mil 2 dama, mil 2 hagu, mil 2 baya, mil 2 gaba. Gidansa yana tsakiya. Ya ƙara bukka biyu akan uku ta zama biyar.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Annabi Adam suka zauna da Hawwa'a su kaɗai ne mutane, duk duniya tana daji. Daga dabbobi sai tsuntsaye sai ƙwarika sai itatuwa sai abin da ba a rasa ba irin su ƙwarika. Allah ya kare su gabanin tsallakowar wata dabba ta daji don ta cutar da su, ko tsallakowa na aljani don ya cutar da su. Haka suka zauna da Annabi Adam da Hawwa'a. Allah subhanahu wa ta'ala kamar inda ya alkawari zai cika duniya da wa'annan mutanen guda biyu, Adam, Hawwa'u. Gashi alkawarin Allah ya cika, kalli duniya a yanzu. Mutum bi farak a duniya. Kalli inda duniya take kuma sai nan gaba ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara haɗuwarsu da Adam da Hawwa'a. Suka haɗa wuyaye, Hawwa'u ta rinka samun ɗa ɗaya namiji, ɗaya mace, sai ta haifi tagwaye, ba ta taɓa haihuwar ɗa guda ɗaya ba sai a ƙarshen haihuwarta. Ta yi guda biyu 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 so nawa? So 20 ta yi, kaga ta haifi ‘ya'ya nawa? 40 a ciki 20. Kuma da haifi ɗa namiji, da haifi ‘ya mace, shekara ɗaya sai Allah ce a haɗa su aure, ga su uwa ɗaya uba ɗaya a lokacin Allah ya halatta. Su aure, shekara mai zuwa su ma sun haihu. Hauwa ta haifi wasu ‘ya'yan, shekara mai zuwa an haɗa su aure, shekara mai zuwa su ma sun haihu, shekara mai zuwa ta haifi wasu ‘ya'yan. Kaji da ake a haihu a shekara ɗaya, kuma ‘ya'yan su girma a shekarar, a yi musu aure a shekarar, shekara ta da su haihu. Haka aka rinka yi sai da Annabi Adam shi da Hauwa suka yi bibi so 20. A na ƙarshen ‘ya'ya huɗu suka fito, da Ikilima da Liyutha da Ƙabila da Habila. Dama Allah ya ba mu ƙissarsa a cikin Alƙur'ani mai tsarki. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Ya Adam, Allah ya ce kafi ‘ya'ya 40 a ciki 20, akwai guda ɗaya za ka haifa ƙwaya ɗaya tak, amma ɗaya nan za a je wani sirri a jikinsa, shi sa Allah i ware shi, ice shi kaɗai za ka haifa. Amma Allah ce Ikilima da aka haifa da Liyusa a kansu za a fara canji, wato Ƙabila da Habila. Shi Ƙabila abokiyar haihuwarsa ita ce Ikilima, shi Habila abokiyar haihuwarsa ita ce Liyusa. Sai Allah ce a ɗau Liyusa, an gane, abe Habila, a ɗau Ikilima abe Ƙabila. To sai Habila, sai Ƙabila sai ce a ya za a yi haka? Habila ya ce ya za a yi haka? Adam ce Allah ne ce a yi. Sai Habila da Ƙabila sai aka samu saɓani. Ƙabila ya ce bai yadda ba. Habila ya ce to ai tunda baba ne ya faɗa, ice mana shiru, ai wannan son kai ne. Tunda ake yawo bibi a taɓa canja ɗan wancan aboki ya haihuwarsa a bai wancan ba sai a kanmu, to ni yar uwa haifiya haihuwata Ikilima ita nake so.
Habila ya ce ni duk abin da baba ya ce zan bi zan bi, shi sa malam ka zama bin iyayenka. Kaga shi ce abin da baba ya ce na yi shi zan yi. Sai baban su ya ce ba ma ni na ce ba, Allahn da ya ƙirƙire ni ba ku, ya halicce ku, an gane, ya ban ajiye ku, na haife ku, shi ya ce a rarraba, kuma ya ce kowa ya samo me ya samo wato sadaki wanda shi za a ajiye a dutsen Raubul. Ka san a lokacin ba a bai mace sadakinta, a'a, wuta ce za ta zo ta cinye sadakin, Allah ya karɓa kenan. In wutar bata ci ba, Allah bai karɓa ba. Ka san a zamanin da ya fara tahowa ne mace sai a ce to a bata sadaki ta ci, amma wancan zamanin wuta ce za ta zo ta cinye ko kuma girgijiya ta zo ta naɗe. An gane ai, haka aka yi. Ƙabila ya samo alkama buhu ɗaya, Habila ya samo rago guda ɗaya. Ka ce baba ga rago na, wanda ya ce baba ni kuma ga abun nan, sai aka auna kuɗin su yayi daidai da ragon da alkamas. Sai Allah ya ce akai dutsen Raubul, aka ɗora dutsen wannan rago a dutsen Raubul, aka ɗora kuma wannan alkama a dutsen Raubul. ‘Ya'yan Adam suka cika, aka cika, aka cika, matan da mazan su da yawa suna kallo ya za a yi. Annabi Adam ce ya Ubangijin sama da ƙasa, wanda ka ƙirƙire ni ba ni, ka ƙirƙiri matata babu ita, ka ba mu wa'annan ‘ya'yan da jikoki ga su. Ya rabbi kai ka ce a ɗauki abokiya haihuwar Ikilima a bai Ƙabila, ‘yar uwa haihuwar Ƙabila a bai Habila. Ya rabbi ka ce su ka sadaki, idan haka ne ya rabbi suna so su gani. Allah ga sadakin Habila rago, ga sadakin Ƙabila alkama. Sai ga wata girgijiya wur wur tana dukan sama a cikin hasumiya, ta zo ta sauka. ‘Ya'yan Adam suna kallon ikon Allah. Kai, annabawa sun ga ikon Allah a baya. Ta zo da ta seto Ƙabila, ta kauce, ta seto Habila, ta kauce, ta dira akan ragon, ta nannaɗe shi, ta nannaɗe shi, ta nannaɗe shi, ana kallo. Sai aka ɗauka, Allahu akbar, an karɓi na Habila ba karɓi na Ƙabila ba. Ƙabila ko ya ƙi ko ya so matarsa Liyusa, Habila kuma Ikilima ita Allah ya bashi. To kaji aure ya yi ko bai ba? Allah ya karɓi sadaki. Wannan ragon da aka yi sama da shi, shi Allah ituro a zamanin Annabi Ismail. Za mu zo kan karatun alagafar ta malam. Annabi Ismail da Annabi Ibrahim zo zai wani abu, ya ce da shi ba na so in taɓa wajen sai mun zo tuko. To ai karatu ne mai zaman kansa, shi kansa tarihin Annabi Ibrahim muka shigo, ai mu ja wata awa 10 a ciki. Ai na sani. To ai tun da ka Annabi Ibrahim har zuwa kan Yusuf, har zuwa kan ɗansa na ƙarshe ko jikansa ta ƙarshe Rahamatu mata Annabi Ayuba. Ka san da shi Annabi Ibrahim ya haifi Ishaqa, shi kuma wa ya haifa? Sai haifi Yaquba. Yaquba fa ya haifi wa? Sai haifi Yusufa. Su 12n nan, wayannan 'ya'yan 12. To 12n nan shi kuma Annabi Yusuf sai haifi Annabi Afrasim. Annabi Afrasim sai ya haifi Rahamatu mata Annabi Ayuba Sabir. A nan ta tsaya. Da ya haifi ɗa namiji ba annabi ya mace, to mace ya haifa Rahamatu. Ba dan haka ba da sai a ce shi ma ɗan Annabi Afrasim annabuwa ne, duk bani Isra'ila ne ba Larabawa ba ne. To wannan ta sa ƙarshen ma'amala aka zo aka yi walimar da za a yi. Wannan ragon da shi Allah ifan shi Annabi Isma'ila, shekararsa 4000 ragon ko ƙashi babu a jikinsa, yana tafiya kamar giwa na rai na rai, haka Jibrilu ya ɗauko shi. Za mu zo kan karatun, za ka ji yadda aka yi, ba zan taɓa wajen ba. To wannan ta sa ƙarshen ma'amala Annabi Adam ya murna, i gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aka bar Annabi Adam a haka. Hawwa'u sai haihuwa ta tsaya, aka ɗauraye mahaifarta, aka wanke mahaifarta, aka tsarkake mahaifarta, aka wanke Annabi Adam, aka tsarkake tsatsansa, aka kuma tace tsatsan Annabi Adam, aka ba su haka. To shi kuma Ƙabila Sai zo ya ce, baba, ya ce na'am, ni fa son kai aka yi min. Sai ya ce Allah ne fa. Sai ya ce eh, Allah ma ai son kai ya nuna. Sai zama kafiri, shine kafiri a matsayinsa na ɗan Adam. Shi ɗa ne ga annabi Adam, amma shine farkon kafiri a duniya a kan ƙasa, kuma gashi babansa ne. Amma me ya ce? Sai ce Allah ma ya nuna son kai. Shi yasa ka ji ina cewa Allah gafarta malam, mu tsaya. Wallahi ba na mantawa, duk motsi na ɗaya sai na faɗa annabi Muhammadu, mu riƙe manzon Allah. Kaga fa wancan faɗa da uba ne suka fafata, Allah gafarta malam. Sai ce to me kake so ka ce? Sai ce wallahi baba, ni gaskiyar magana zan yi ta'adin ma da ba a zato. Yace kana so ka ba Allah? Yace ai ni tunda Allah ya rabu da ni, ɗauki matar da nake so ibe wani, ai ni kawai shike, ni addini ma ban ga amfanin sa ba, in ji kabila. Ibujire wa Adam, annabi Adam yana son, sai ga Jibril ya zo. Ya Adam, Allah ya ce a gaya ma, duk wanda ya taka doka Allah, Allah zai taka shi. Ka rabu da shi, tunda ya taka doka ta Allah, ka gaya ma gaskiya ki, ka ƙyale shi. Sai Adam ce to kai kabila, Allah ya ce a rabu da kai, kai abin da za ka yi. Sai ce ai ko zan yi. Gidan da aka kai ikilima, Habila ina gidan, ya haura ta baya idira. Habila ina bacci, sai Kabila, ka gane, da ya haura ta baya sai ya ɗauki kai. Ba a taɓa mutuwa ba a duniya, mutuwar ba a taɓa yin ta ba. An gane ai. Allah subhanahu wata'ala a nan ya ɗauki gumi ɗaya daga cikin hasken gumin annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, sai ya ƙirƙiro almautu. Da ya ƙirƙiro mutuwa, sai ya ce ya halicci wasu mala'iku guda 10, ya ce kama mutuwa. Da suka kama ta, kaga kamar rago take, ta yi dama ta yagu, sai ta watsar da su guɗa. Sai Allah ce Jibrilu ku riƙe ta. Kalli girman Jibrilu, na rintse da Allah wujijjigar da shi je guɗa. Allah ce Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Durwanu, ku danƙe ta. Suka danƙe ta, Allah ya saki fawarta, ta jijjiga su, ta warbar da su guɗaya. Mutuwa, Allah gafarta mala, wata aba ce da Allah ya halicce ta. Allah subhanahu wataala sai ya ɗauki ƙarfin mala'iku kaf sai ya sa Azra'ilu, ya ɗauki ƙarfin annabawa ya sa Azra'ilu, ya ɗauki ƙarfin manzanni a annabawan ya sa Azra'ilu, ya ɗauki ƙarfi irin na annabawan da ba manzanni ba isa Azra'ilu, ya ɗauki ƙarfin mala'ikun da ba manzanni ba isa Azra'ilu. Sama ta ɗaya ƙarfinta aka bai Azra'ilu, ka ji karatun nan fa. Sama ta biyu ƙarfinta aka bai Azra'ilu, sama ta uku ƙarfinta aka bai Azra'ilu, sama ta huɗu ƙarfinta aka bai Azra'ilu, sama ta biyar ƙarfinta aka bai Azra'ilu, sama ta shida ƙarfinta aka bai Azra'ilu, sama ta bakwai ƙarfinta aka bai Azra'ilu. An gane Sidratul Muntaha, sai Allah ya ƙyale taka. Lahu da kalamu sai Allah ya ƙyale su. An gane? Saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya ɗauki ƙarfin duwatsu sai bai Azra'ilu, ƙarfin bishiyoyi aka bai Azra'ilu, ƙarfin dabbobin gida da na daji aka bai Azra'ilu, ƙarfin tsuntsaye na gida da na daji aka bai Azra'ilu, ƙarfin iskokan nan masu bugawa su rakici gari su sama da shi aka danka Azra'ilu, don su ma za a kashe su. Allah ya ɗau ƙarfin aljanu ya bi Azra'ilu, Allah ya ɗau ƙarfin mutane gaba ɗaya ya bi Azra'ilu, ƙarfin ƙasa aka bi Azra'ilu, ƙarfin ruwa aka bi Azra'ilu. Allah ya cika shi fam. Allah ya ce kama mutuwa, da ida ke ta sai ta haka da kanta. Wace ita? Ya mana ai Allah so mai da kai ƙarami yanzu ne. Algafa ta mala itattar kanu ce kun ga bawan mu Azra'ilu, ƙarfin ya zamo a jikin sanarin tsila da ya daki mutuwa ka kwanta ta yi. Duk ƙarfin nan nata an sarrafa ta. Sai Allah ya ce ɗauki ka riƙe, da ita zaka rinka kisa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah mai girma. Ka ji wata buwaya fa, ka ji ba la gaba ta malam. Azra'ilu an ba shi mutuwa, shi zai rinka kashewa duk wanda zai mutu a duniya ma abocin rai. Annabawa ne, manzanni ne, mala'iku ne, manzanni ne, dabbobi ne, tsuntsaye ne, ƙwarika ne, itatuwa ne, Adam ne da zuri'arsa, aljanu ne, dukkan halittu. Mai kashe su waye? Mala'ika Azra'ilu. Shi Allah ya bi aikin.
Kaji ba, shi Allah ibe wannan aikin kashewa. Saboda kuma lokacin da zai kashe ba za ga sadda zai zo maka ba, sai dai in ya zo zai ɗauran ka, a nan ne za ku yi interview da shi ba. Shi yasa sai ka tanade shi ba kyau. Allah gafarta malam, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu ci alfarma Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yayin mutuwan mu. To kaji, Kabila ya ɗauki kan Habila yana bacci, ya ɗora shi kan dutse, ya ɗauki wani dutsen ji kake fas, sai tarwatsa ma kai. Kaji ba, sai ya ɗauki buhu na kaba. Dama a lokacin ƙasa in jini izuba sai ta dare, sai ta shanye. Ka san daga baya ne Allah ya ce ƙasa ta daina shan jini. Da an yanka sai ya zauna a kai, sai dai a tattake shi, amma ba za ta sha ba. Saboda haka ƙasa ta dare ta shanye jinin, ya ɗauki wannan Habilan ya sa shi a buhu. Annabi Adam ya ji labari, sai ya ɗauke kuma Ikilima ɗin can, ka gane? Wacce ba ita ce matarsa ba, ya ɗauke ta sai ya gudu can ƙasar Babila, aka ce ƙasar Horasana, ya tafi ƙasar Sheɗan. Ka san kuwa za a yi fitina. Ije can ya zauna, aka neme shi gabar da yamma, kudu da arewa, aka rasa. Sai da iyawo da ɗan uwansa shekara ɗaya. Ala gafarta mala, shekara ɗaya fa ba wasa ba ce, yana saba da shi. A lokacin ba a riɓewa, ba a fatattakewa, ya daskare ya bushe. Shi Habila yana ta yawo da shi, ije nan da shi, ije nan da shi, in za shi wani kuma ya ƙiyar da shi. Ka ji wani shirme ba. Ije ya kafa bukkokinsa, ya zauna da wannan yarinya Ikilima, irin haihuwa da ita, wacce ba ita aka halakta masa ba. Wannan kuma ɗan uwa nasa ya fita bakin gari ya zauna, ya fara tara 'ya'ya, sun fara kewaye shi. Ka san abin da ya faru? Kawai sai ga wasu hankaki guda biyu, guda baini, wannan Allah i bayaninsa a cikin Alkur'ani mai tsarki. Suka zo guda biyu gaban Ƙabila, cap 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 suka kama faɗa, ɗaya sai ya kashe ɗaya. Ana so a nuna ba a taɓa binne mutum a duniya ba. Allah ya turo su, ɗaya ya kashe ɗaya, binne ɗaya, don a nuna mai ya za a binne mutum. Ka ji ba? Ka san mu komai ba mu barin sa, alga wata wannan. Eh, ɗaya hankakan ya kashe ɗaya, haka Ƙur'ani ya ce. Da ya kashe ɗaya, sai Habila, sai Ƙabila ya haka ga ileka, wai iga ya za a yi, har zai musu magana, hankakin sai ƙyale su. Ɗaya da ya kashe ɗaya, sai ga ɗayan ya rami, ya rami, ya rami, ziɗim ziɗim, ya leƙa hankakan, ya ga ramin ya kai rami, sai kamo ɗan uwan nan nasa, sai ya saka shi a ramin, sai ya jera matsin kaye, sai ya sa bakinsa da ƙafarsa da fuka-fukai, sai ya tura ƙasa, i gyara, i gyara, i tashi kwa kwa kwa. Sai Ƙabila ya ce, kai, amma ban da azanci, na gajiya in zama wannan hankakan, na kiyawa da wannan kaya shekara ɗaya. Sai ya je rami, da ya rami sai ya sa ɗan uwansa ya ɓallo itatuwa, ijera kamar yadda muke sa tukwanen nan, ya ɗebo ƙasa iyaɓe ya rufe. Shine farkon gawa a duniya wacce ƙasa ta fara ganinta. La ilaha illallah. Ka ji ba? Ba shi kenan ba. Ana nan, ana nan, sai ga Jibril ya zo wajen Adam. Allah ce, ya Adam, a gaya maka a nemo haƙƙin jinin Habila a gun Ƙabila, duk inda yake aje a neme shi. Aka bazama fa har aka samo Ƙabila ya tara runduna ta 'ya'yansa. To Annabi Adam ya fi shi runduna, maza da mata. Suka je Hurasana, aka ce Babila, suka ritsa shi a nan, aka katangace gidan, ba shiga ba fita. Suka ji yunwa tana nema ta musu illa, suka ce, baba, me yake faruwa? Yace, wancan na tsayin ubana ne, sunansa Adamu. Sunansa Adam. Wai so kenan mu shirya da shi. To baba, tunda baba ne shi ma ku shirya mana. Sai ya zo ya samu Adam, me ka zo guna kai? Sai Adam ya danka ya ce, Allah ne ya ce jinin dan uwanka muke buƙata. Kan ya ce a ƙwace, tuni an kaddamar mu an kashe shi. Ana kashe iyayen, suka ce ku ba mu gawa, suka ba su. Sai ga shedan, sai ce, to wannan baban naku ya zama Allahnku. Ai shine farkon gunki a duniya wanda aka fara bauta masa. Yes. Eh, kaji ba, Allah gafarta mala. Shine farkon gunki a duniya wanda aka Shaiɗan ya ɗauko wasu itatuwa kala 21. Algafarta malam, ba dan fitina ba da na faɗi su. Na rantse da Allah, in mutum ya mutu ka burshi na masu ya shekara bai ware ba, bai riɓe ba, kai wallahi zai shekara 10 bai fatattake ba. Duk suna kan nan itatuwan, kuma duk ba su da wahala. Ɗaya ne tak mai wahala. Ka san mai wahala? Wani tsuntsu ne ana ce masa murmuri. Eh, shi kuma a cikin wuta ike sheƙa ya ƙwai ya ƙyanƙyashe, wutar ba ta cinsa, ba ta cin sheƙarsa. Ai ko yanzu ka samo shi, algafa ta malam, in ka samu man su murmuri ka mutsike jikinka da shi, na rantse da Allah duk girman wuta ka shiga ba ta ci ka ba. A Hindu ake samu, a cikin duwatsun Hindu ana ake samun su murmuri. To mansa ne kawai ke wahala a cikin wa'ancan guda 20 ɗin. Shi ake samu in aka kwaɓa da shi, in aka dake itatuwan aka kwaɓa da shi, ka mulka wa abu shi, ka mulka mas, zai wata 6 ba ƙarni ba wari, zai bushe kamar dutse zai koma. Da wata 6 sai ka sake masa, sai kai ba shekara 10, wallahi sai shekara 100 haka bai marmashe ba. Kemikal ne kawai na itatuwa wanda Allah ya ƙirƙire su. Wannan turawan ba shi suke yi ba, su mai da shi hoda a sama wai kakkai wari. Ha gani, ai ilimi ne. To kaji, shedan ya sa aka ɗora shi kan dutse, aka yi ma gida akan dutse, ya sa ma wannan maganin suke bauta masa, ya zama shine Allahnsu. Suka zama suna rigima da Adam, su ga Allahnsu Adam kuma Allahnsu shine Allahn gaskiya. To kaji dalili. Ya zo ya tara runduna kala-kala, iri-iri, daban-daban, rundunar wa? Rundunar shaidan. Daga nan sai ya rinka shiga su, suke rigima da tsarin addinin Allahu. An gane ai. Suka ce ya kai jagora, shaidan kenan, faɗi kai masu sujada. A ce ai bana sujada ga kowa ne. Bai taɓa shirka ba shi shaidan, bai taɓa bauta wani Allah ba, amma da ya bijirewa Allah. Ka ji ba? La ilaha illallah. Shege sai halakar da mutane, halakar da bayan Allah yake. Kai ya sa ka shirka, shi ya ki shirkas. Ya ce ni na san Allah, ni ba zan shirka da Allah ba, kawai dai ni mun dan samu saɓani da shi. Kaji ba? Bai da kunya fa, bai da kunya. Kana ji ko? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi Adam alaihi salatu wassalam, bayan ya dawo gida, ya tara 'ya'yansa mazansu da matansu. Ya samu shekara ɗai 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 ɗai, shekara 700 a duniya tukun kafin ya zo rasuwa shi annabi Adam. Ƙarshen mu'amala sai Allah ya turo Jibrilu sama ta ɗaya, ya gayyaci mala'ikun sama ta ɗaya. Allah ya ce mala'ikun sama ta biyu yana buƙatar su a wani hijabi, mala'ikun sama ta uku yana buƙatar su a wani hijabi, shine hijabul qudrati. Mala'ikun sama ta huɗu su je hijabun qudrati, mala'ikun sama ta biyar hijabun qudrati, mala'ikun sama ta shida hijabun qudrati, mala'ikun sama ta bakwai hijabul qudrati. Ina na lahul qalamu, lahu da qalamu su ma su je, na Sidratul muntaha su ma suka je, na mustawan su ma suka je, na fadoji suka je, rafu-rafu suka je. Allah tattara mala'iku gaba ɗaya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ka ƙara mana fahimtar ƙadarin annabi Muhammadu. An wannan taro ne fa ba don kowa ba sai don a nuna musu girman annabi Muhammadu. Allah tara duk mala'ikun nan. Ya ku mala'ikuna, bayina, wanda na ƙirƙire ku babu ku, suka ce tsarki ya tabbata ga Allah. Suka faɗi kirum, suka yi wa Allah sujada, suka ɗago. Abin da ya sa na tara ku a wannan lokacin, zan ɗauki sirri na, girma na, buwayata, rahamata, darajata, aminci na, albarkata, ɗaukakata, la ilaha illallah. Ka san waye mai wannan matsayin? Shine annabi Muhammadu. Allah ce wa'annan duk na tattara na bashi. Mala'ikuna, na rantse da zati na gaba ɗayan ku taron nan ba dan shi ba da ban kirkire ku ba. Jibrilu buɗe fuskar al'arshi, yana buɗewa sai ɗau sai ga hasken annabi Muhammadu. Sai Allah ce to me wannan hasken? Mala'iku ku shaida, ni Allahu ne imani da shi. Ni Allahu ku shaida ne imani da wannan bawan nawa.
Kuma ba wani mala'ika da na ƙirƙire shi a cikin ku sai ya imani da wannan. Suka ce ya rabu mun yi. Kaji ba? Duk mala'ikun Allah na rantse da zatin Allah kaf sai da suka yi imani da kadarin darajar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To Allah ma da ya kirkire shi ya yi imani. Kuma na taɓa faɗa, Allah ba zuciya ne da shi ba, bare a ce imanin ya shiga ta nan. Wana taɓa wata magana ma ta ya mutsa hazo, wai na ce Allah ma bai da imani. Aka ce wai na ce Allah bai da imani ba tauhidi ba ne. Sai ka tambaye me hujja ta, in ba hujja sai ka ce ne sabo, in kuma ne daidai kai ma akan haka kake. Na sanar da kai abin da baka gane ba. In an ce Allah zai imani da wa zai imani? Babu. Shi sa shi kansa Allah bai da imani da shi ake imanin. An gane ai. Sai ya ce kuma ga Annabi Muhammadu nan alaihi salatu wassalam ya yi imani, aka rasa to ta yaya imanin Allahu yake ga bawansa. Allah ya ce na yi wannan ne don kowa ya sallama masa. Ka san Allah ya sallama ma akwai wanda zai ki, wanda duk iki sai dai ya zama bujirarre, ya zama kafiri. Wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala mala'iku suka ce tsarki ya tabbata ga Allah. Ya ce to duniya ta yi duhu, zan haskaka ta da haskensa. Ƙasƙantacciya ce, zan ɗaga ta da darajarsa da martabarsa. Za a kai wa bawa na Adam, daga kansa zan fara sa sila. To kaji Allah subhanahu wata'ala, wayannan mala'iku an sanar da su. Allah ce kakku ga waje wajen da muka dasa haske ba hasken, to wannan ne za mu ɗauke shi daga nan mu kai shi inda muke buƙata mu kai shi, ba a samu ba a hana mu. Na sanar da ku ne don kada ku ga baya nan, kuma na sanar da ku ne ka a ɗauke shi a tafi da shi ku ce za ku bi shi. An gane ai. Allah ya ce a kowanne muka samu a can duniyan ma. To wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala ya ce a buɗe aljanna, aka buɗe aljanna, aka buɗe ƙofofin wuta. Allah ya ce a kewaya da Annabi Muhammadu. Na rantse da zatin Allah malam, aka kewaya da shi, kowace sama ta kaɗe ta ce shiru. Mala'iku suna salatin manzo Allah gaba da baya, an sa shi a tsakiya. Allah kawai zazzaga ma rahama ike, zazzaga ma albarka, zazzaga ma daraja, zazzaga ma haske, zazzaga ma ɗaukaka, zazzaga ma komai. La ilaha illallah, wayo Allah. Allah ƙara mana ƙaunar annabi. Kaji ba? An sa shi a tsakiyar mala'iku, ana gafarta malam. Suna tafiya da shi nan salati, nan salati, gaba salati, baya salati, sama salati, ƙasa salati, suna yi Allah yana yi, suna yi Allah yana yi, da kai sai Allah ya cafa shi ma ya yi. Ka san shi Allah in ya so ɗaya sai halitta ta shekara biliyan bata kamo wannan guda ɗayan ba. Na rantse da Allah, ai idan ya kalli bayansa yi wannan salatin guda ɗaya sai ma adadin salatin da za ka yi kamar inda ya ka faɗa duk 100 ya ma dubun, sai ma iya dubun da ya san za ka yi ajiye ta duk sanda kai sai dai ya ɗauka a baka, tuna Allah ya gama da kai. Haka ba ƙudurar Allah take. Ba sai ka yanzu Allah zai in kai goman ya ma a'a haba Allah ba, ashe ba Allahu ba ne ba, haka Allah yake ba. Ai ya halice ka in za ka yi annabi salati 100 zai ma dubun, tuni dubun tana nan ajiye ta, da ka yi dama tana nan kai take jira. Ka ji fa tsarin Allahu subhanahu wata'ala. To wannan ta sa Allah isa mala'iku suka kewaye manzan Allah. Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Allah ce ku sauka duniya, ku je gun Adam, ku ɗora shi kan dutsen Robul, za mu ɗau alkawari a kansa. Zan ɗauko sirri na ni Allah, in ɗauko girma na, in ɗauko buwayata, in ɗauko rahamata, in ɗauko ni'imata, in ɗauko haskena, in ɗauko ilimina. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Zan bai Adam ajiyarsa, Adam ba zai taɓu ba, an gane, saboda wannan ajiyar da zan bashi. Mala'iku suka sauka Adam, Allah ce ya kawo kan dutsen Robul, suka hau kan dutsen Robul. Aka buɗe ƙofofin aljanna da matan aljanna da katangun aljanna. Allah ce ƙofofin wuta kaf a rufe su, aka rufe. Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah, an rufe ƙofofin wuta, muna so mu san dalili. Ce saboda wannan mai kulle wuta ne, mai buɗe aljanna ne. To kaji matsayin manzo Allah, ya kulle wuta ya buɗe aljanna. To kaji matsayin annabi a gunka, kai ɗan adam ka kiyaye. Allah ne yake ba shi girman da daraja, ba kai ba ne.
Za ƙara annabi? Ka isa ka daɗa manzan Allah? Waye kai? Me kake da shi? Manzan Allah, Allah ya cika shi tsartsar, sai dai kai ta neman albarka a tare da shi. Na rantse da Allah, duk wanda suke cewa a kunne na na ji ne, a kunne na na ji an yi wannan maganar, shi yasa take cin zuciya ta. Allah gafarta mala. Wayan ka ce Allah ka ban dan albarka annabi ko ka bani dan albarka annabi Muhammadu, wai duk bid'a ne. Ka ji wannan abu fa. Allah ya ce masa rahama ne, ya ce masa albarka ne, ya ce masa daraja ne, ya ce masa aminci ne, ya ce masa ni'ima ne, ya ce masa ilimi ne, a bashi alkur'ani, Allah ya bashi kansa. Ka ce to me za ka ga annabi ba riƙe shi ba? Me za ka gaya manzon Allah in baka riƙe shi ba? Wai ka fito ka ai abin da yasa ba zai baka albarkarsa ba. Ka ji wani kuma karatu, mu za ka yi karatun bai bayi kar muke ba. Ala gafarta malam, akan manzon Allah duk inda ka fito wallahi mun kama ka. Ai albarkarsa wai ba za a ɗauka a baka ba. Ai abin da wani nufi ka yi kawai, annabi kai mana albarka, annabi kai mana daraja, annabi kai mana rahama. Magana ba ta kare ba. Ba Allah ne ba shi ba, Allah ne fa i bashi. Wanda Allah ya bashi wannan kyautar, in baka riƙe shi ka samu rahama ba, me za ka yi? Baka da wani abu da za ka yi wa Allah. To ka ji ba, ala gafarta malam, an buɗe ƙofofin aljanna. Mala'ikun nan suka ce Adam, Allah ce ga ruwa kai wanka da shi. Ka ji fa, annabi Adam i wanka, aka kama wani irin kaya kamar alharini. Jibrilu ce Allah ya ce ka sa wannan. Kaga an ƙwace ma kayan aljanna. Saboda mai wannan matsayin Allah ya canja ma kaya. Saboda mai wannan matsayin aka baka ruwan da zaka fita daga zunubin gaba ɗaya. Yayi wankan ya sa kayan shi annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wataala ya ce da mala'ikun sama gaba ɗaya ku kallato Adam. Suka kallato Jibrilu, ga shi, ga Mika'il, ga Israfilu, ga Azra'ilu. Allah ya ce Adam, zan yi alkawari tsakanina da kai, zan ɗauko abin da na fi so a fadata, zan ɗauko abin da na fi girmamawa a zatina, zan ɗauko abin da na yau alkawari tsakanina da shi ba wanda ya sani sai ni sai shi, bawana ne, shugaban bayina ne, a bayina kaf ban yi wani abu irinsa ba, ba zan yi kamarsa ba, ba zan yi daidai da shi ba, shi irinsa ɗaya ne. Kaji ba irin manzo Allah ɗaya ne tak a fadar la ilaha illallah. Allah ce Adam, zan ba da shi ajiya a gare ka, kar ka ajiye shi sai a mahaifa tsarkakakkiya, mai daraja ne, mai albarka ne. Allah ya ce ni Allahu na jingina ibadata da shi, idan babu shi in an mun sallah, sallah ba te ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaji ba me muke takama da ita a azamul ibadat? Ba sallah ba ce? To na rantse da Allah baka isa ka bauta Allah da sallah ba sai da manzo Allah, sai ka sa annabi a ciki. In ba shi sallah ba te ba. In kuma ta yiwu a zo a ban hujja, ni in ba da hujjoji. To ai sallan ma an ta da ita, akwai abin da sallan ma ba Allah ne ce a yi ta ba, manzo Allah ne ce a yi ta. A cikin alwallas akwai abin da ba Allah ne ce a yi ba, annabi ne ce a yi, kuma wallahi sai ka yi. Duk na sani a Qur'ani, kuma zan ja ma ɗaya bayan ɗaya. Ka ji ba Allah gafarta malam, yanzu farillan sallah ba 15 ba ne? In na ce ka fito mun da su a Qur'ani, na rantse da Allah ƙarya kake ka fito mun da su a ciki. Fallan alwala nawa ne? Guda bakwai ne. In na ce ka fito mun da su a Qur'ani, na rantse da Allah ba za ka fito mun da su ba. Farillan sallah a Qur'ani kawai sai aka ce ku tsaye da sallah. Annabi ya tsara ta yanda za ka tsaya gaban Allah, da abin da za ka faɗa gaban Allah, da sunkuyan da za ka yi gaban Allah, duk manzon Allah ya tsara. Farillan alwala kuma da na ce maka ba sa Qur'ani duka, huɗu ne a Qur'ani, guda uku manzo Allah ya ce, Allah ya ce ku yi guda huɗu a Qur'ani, kuma ga na uku, ku haɗa su zama bakwai ai wa Allah. Baka isa ka cire na annabi Muhammadun ba, in kuma ka isa ba in ja ka cire su. Allah sa ice ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salat faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'baini. Ba na biyar duk Qur'ani. Manzo Allah ne faɗi guda uku, isa na biyar, isa na shida, yasa na bakwai. Wani malami malam Shak Abu Hari yasa na takwas. Ka san na takwas? Yace in ka gama alwala ka duba lam'a ma farilla ne. Shak malam Abu Hari haka ya ce. Ka ji ba abin da ya ce, malami ne Shak malam Abu Hari.
Yace in ka gama alwala na hango ta farilla da ba a san da ita ba, ni kuma zan faɗe ta. Yace ka duba lam'a ma kan ka je kai sallar farilla ne, dan ka iya zuwa kai sallah inda lam'a kuma sallar ba te ba. Yaya ka ji ba? Eh, ka san su magana akwai ilimi. To kaji, to me wannan matsayin ala gafarta malam, ai za mu zo kan sallah, zaka jin da annabi ya fulla fulla da ita. Wallahi ko malami ne kai, ni ba san ne da ni da yawa ba, dan cikin cokali ne. Albarka Allah abun, na rantse da Allah ne ma bayanin sallah, ko malami ne kai sai ka shiga daki ka karu da wannan karatun. Na rantse ma da Allah zan zo kai zaka ji. Wallahi bayanin da zan baka taba jin sa agun wani malami ba, kuma akan sallas ba alfahari nake ba, godiya nake wa Allah. Wala in shakartum la azidannakum. Allah ce in kun gode mu sai an ƙara mu. To ni godiya nake Allah, ba alfahari nake ni mai ilimi ba ne, a'a ni almajiri ne kuma ɗan ƙarami a cikin almajirai, amma fa Allah ya sa baiwa a cikin abin da Allah ya bayas. Za mu zo za ka ji Allah gafarta mala. Wannan ta sa mala'ikun sama suka kallato duniya. Allah ya ɗau mala'iku 70,000 ya sauke su a ƙasar Hindu inda Adam yake kan dutsen Robul. Allah ya ɗau mala'iku 70,000 ya ajiye su a cikin garin kansa. Dama 70,000 Allah ya sa mala'iku a hagu, gaba da yamma kenan, 70,000 a kudu, 70,000 arewa, ga 70,000 a kusa da Adam. Allah da kansa ya ce to za mu ɗau alƙawari Adam da kai. Adam buɗe hannunka, Adam ya haka da hannunsa. Allah ya ce Jibrilu zan yi salati, za ku ji komai ya motsa, la ilaha illallah. Zan kalli bawa na umma salati, zan tafi da sunan shi kansa. Allah ice ina son sa a nan, amma dole ta sa ni Allah zan saukar da shi ƙasa, kuma sannan zai damu. Ka ji ba matsayin annabi Muhammadu? Allah da kansa ba ana Allah dole ice shi akan kansa dole ne zai saukar da saboda ya tsaro ta doka. Dokar shi ne ba zai fito da annabi ce gashi dunkulansa ba, amma ta sila za a rinka tafiya har a zo kansa ya fita. Allah ce da na ga dama sai in bashi a nan sama, sai dai in ce da ko akwai shi, kowa ya rinka imani da ni da shi. Amma dan in girmama ‘ya'yan Adam zan fitar da shi a ƙasa, a gan shi har a zauna da ya a gaisa da shi. Ka ji ba? To wannan Allah iya wannan ta goma shi Allah gafarta mala. In baka riƙe manzan Allah ba, to wa za ka riƙe? Wa za ka riƙe in ba manzan Allah ba? Ni har mamaki nake. Allah ya ma kyauta, yi mana baiwa, ya saukan mana da rahama, har ka tsaya kana wani tone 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 tone, me za ka yi? In duk abin da kake so a gun Allah ka riƙe annabi zai baka. Wallahi zai baka shi. Ba abin da za ka kar da manzan Allah, Allah ya baka, ko akwai shi? Babu. Shi ne amsa. Allah subhanahu wata'ala ya sa mala'iku 70,000 daban, ya ɗau gidauniya tasa ta gol ya kewaye ta da sunansa Ar-Rahman, nan Ar-Rahim, nan Ar-Rahman, can Ar-Rahim, ƙasa gefen sai ce Ar-Ra'uf, Ar-Rahim. Ka gane? Ar-Ra'uf, Ar-Rahim. Allah ce za mu sa shi a tsakiya. Nan ga Ar-Rahman, ga Ar-Rahman, ga Ar-Rahim, ga Ar-Rahim, ga Ar-Ra'uf, ga Ar-Ra'uf. An gane? Ga Ar-Rahim, ga Ar-Rahim. Allah ya ɗauki annabi Muhammadu ya ce ina son ka habibi, kuma so ne isa ma zan ba da kai, kuma zan dawo da kai gona fadata. Ka ji ba? Kuma kullum Allah ya ce muna tare da kai, kullum ba za ka yi sakan ba sai kana nan wajena ina nan gonka. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka ji ba ɗan uwa? Ɗan uwa, buɗe memorin ƙwaƙwalwarka, ɗauki ƙaunar annabi Muhammadu ka saka in babu, ka kiyaye. Ka ji ba? Allah gafarta malam. Ka ji abin da Allahu ya faɗa. Allahu shi halicci kowa, annabin bawansa ne, amma ike nuna girmansa da martabarsa da darajarsa dan kai ɗan adam ka riƙe shi. Allah ya ce Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah, Mika'ilu tsarki na ga Allah, Israfilu tsarki na ga Allah, Azra'ilu tsarki na ga Allah, Maliku tsarki na ga Allah, Durwanu tsarki na ga Allah. Allah ya ce ku dawo. Suka baro Adam suka sauko suka hau sama. Allah ya ci kalli wannan gidauniyar, ko za ku tafi da ita. Wa'annan mala'iku 70,000 ɗin duk gaba ɗaya kewayen su biyu aka to da ita. Allah sai ya ce a kama salati. Gidauniyar tana sama tana ƙasa da mala'iku, Allah gafarta mala. Aka sauko da ita duniya.
Duniya ɗin ma Hindu, an gane Hindu ɗin inda Annabi Adam yake. Annabi Adam ya haka, Allah ya ce Adam kai mana alkawari za ka girmama shi, za ka sanar da bayina shi al'ummaka da zuri'arka da martabarsa da darajarsa, ɗan fadata ne, yarjejjena ne, rahamata ne, ban da kamarsa, duk abin da za a yi min sai da shi zan karɓa, in ba shi ba zan karɓi wannan aikin ba. Ka ji to matsayin manzan Allah kai ɗan adam, dan Allah mai wannan matsayin idan bai taimake ka ba, in baka dogara da shi ba, Allah gafarta malam, in baka ba da abu dan shi ba, dan Allah dan wa zaka bayar? Ka ji ba matsayin da Allahu yake bashi. Kuma na sha faɗa, idan akwai wani kamar sa a fito a gayan man, ni na ce ba kamar sa, inda akwai a ce ga annabuwa ne, in gaya in baka amsa, wallahi sai na bashi amsa duk wanda ita tambayan akan wannan. Annabi Adam ce ya rabi tsarki ya tabbata gare ka, ni bawanka ne, na ji, na bi, zan aikata, zan ajiye shi, zan tsarkake shi, zan kiyaye shi, girman da ka bashi Allah ban isa in bashi ba, zan kamanta, darajar da ka bashi ban isa in bashi ba, zan kamanta, hasken da ka bashi ban isa in bashi ba, zan kamanta, ni'imar da ka bashi ban isa na bashi ba, zan kamanta. Allah amma ina roƙon abu ɗaya. Allah ya ce faɗi, ce Allah a ji Adam fa yana roƙon abu ɗaya, Allah ya ce faɗi, ya ce ina so Allah ka sa in cika alƙawarin, in kiyaye martabar tasa, in kiyaye darajar tasa, kuma Allah ka sa mun ƙaunarsa, Allah ka banni da shi, Allah ne riko da shi, Allah ai mun afuwa. Allah ya ce Adam ai tuna an gama wannan, ai mun gafarta ma tunda ka ce saboda shi muka yafe maka, ka riƙe alƙawarin mu. Ice na riƙe. Allah ce mala'iku tsarki ya tabbata ga Allah, ku shaida tsarki ya tabbata ga Allah, mun shaida Adam ya alƙawari ce, to ku shaida wa ana ma akum mina shahidina, ni ma na zama ɗan shaidar habibi rasulullahi, ni ma ina tare da ku daga cikin masu shaida, ku ma ku yi ma shaida, tsarki ya tabbata ga Allah, za mu yi ma shaida, mun yi ma shaida. Allah faɗan shaidar annabi Muhammad izama Qur'ani ne faɗa, ba ni na faɗa ba, Allah gafarta mala, kuma ba za ka canja karatu ba. Wa ana ma'akum mina shahidin, ina tare da ku daga cikin masu shaidawa. Yaya in duk kun ce ba ku shaida ba, sai Allah ce ni shaidar sa ne, haka ku kauce. An gama ko ba gama ba? Sannan annabi Adam Allah ya ce danƙe hannunka, idan danƙe. Sai Jibrilu ya ce tsarki ya tabbata ga ya za a yi? Sai ce annabi Adam a sashi a cikin gidauniyas. Ana saka sunayen suka buɗe, sai suka rufe Adam, aka cakuɗa Adam, sai wannan hasken annabi Muhammadu sai ya shiga cikin Adam. Su kansu mala'iku ba su ga ta ina hasken ya shiga ba. Ka ji ba ana gafarta malam. To dan Allah dan annabi me wannan matsayin. Sannan aka buɗe ƙwarya, kaga da aka buɗe ƙwaryas a Rahman ɗin can sai aka babu ita, arrahimun babu ita, arra'ufun babu, wannan arrahimun babu, arra'ufun babu, arrahim babu. Ta naɗe hasken annabi Muhammadu, ya naɗe ni'imar, ya naɗe albarkar, ya naɗe darajar, ya naɗe hasken, ya naɗe ni'imar, ya naɗe ɗaukakar, ya naɗe duka Allah ya bashi. Annabi Adam ba sai ya canja ba, mala'iku suka ga yana wani irin ƙyalli, yana sheƙi, suka ce marhaban bika ya Adam, marhaba bika ya Adam, farin ciki a gare ka, duba laka ya Adam, farin ciki a gare ka, taniya taniya, annabi Adam mu ne ma murna, mu ne ma murna. Ya canja shekararsa 700 na ce ko na rantse da Allah sai koma ɗan shekara 40. Duk wani ɗan ya mushe wanda ya kaɗan annabi Adam tsufan da ya fara kama shi, furfura Allah isa hasken annabi zuƙe ta, sai gashi da baƙin gashi Adam, farin gashin an cire shi, haske ya zo, duhu ya tafi. Annabi Adam ya yi kyau, ya yi ƙyalli, ya sheƙi. Hawa ta ce kage yadda ka zama Adam, kaga kyanka kuwa, da ina ganin na fi ka. Da suka yi haka sai aka zama kamar haske da duhu tsakanin hannun Hawa da hannun Adam. Duk fa kyawawa ne, amma tun da wancan kyan ya shiga da ba a kwatanta shi da wani, na rantse da Allah da Adam ya haka ya kara hannunsa da Hawa sai ta duhu, sai ta ce kaga na kuwa zamo ta iri ice haka kike, wannan mai hasken ne disashe ki, ba a haɗa shi ruwan sai ya disashe shi. Annabi Adam ya ɗauki wannan haske na manzo Allah, yana kyalli yana sheƙi, duk inda ya kewa mala'iku ne suke bin sa, suna bin sa ne saboda darajar wannan hasken.
In yi je zai kwanta, mala'ikun sai wasu zo nan, wasu nan, wasu nan, suna gadin hasken sirrin Annabi Muhammadu a jikin Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kaji ba? Da an yi gadin Adam ɗin? Ba yi ba. Tsufansa yana nan ko ba yana nan? Yana nan. Sai da Annabi Adam alaihi ya samu shekara 800, Allah subhanahu wataala sai ya turo Jibrilu. Allah ya ce to wannan hasken za a cire shi daga jikinka, za a mai da shi kan ɗanka na ƙarshe ɗaya tak za ka haifa. Wayancan bibiye 20, 40 kenan. Amma wannan Allah ya ce shi kaɗai za a fitas, dan shi kaɗai za a ɗau hasken abewa. A kirawo Hawwa'a, aka kira Hawwa'u, ita ma nata rabon ya zo. Duba laki ya Hawwa'u, hani laki ya Hawwa'u. Kaji ba? Farin ciki gare ka ki ya Hawwa'u, murna gare ki ya Hawwa'u. Allah yanda ya ɗau alƙawarin can sai ce Adam ya ɗauki alƙawari akan Hawwa a tare da Allah da mala'iku. Annabi Adam ya ce da matarsa Hawwa'u, Allah subhanahu wa ta'ala ce ya na yi alƙawari a kanki, wannan sirri na da kika gani ya zuƙe tsufana, ya zuƙe furfurata, ya fito da wani kyau a jikina, to zai koma kanki. Karki wasa da shi. Shi fa in ka ɗau hasken annabi ko wasa ba a yi ma. Ka san wasa? Wani ciyawa ne, babu wannan. Ka ya ƙandare wallahi. Ba za a yi ma wasa ba, ko a dake ka haka da wannan hasken, ba a wasa da manzo Allah. Sakan ɗaya ka sake kai wasa da annabi. Yanzu Allah ya ma fata fata, Allah zai ma. Ka ji ba? Shi sa cewa ki kiyaye martabarsa, ki kiyaye darajarsa, kamar inda na kiyaye martabarsa da darajarsa. Kin gani yanzu mu rabu lafiya. Allah kuma dama ya ce in shaida, na shaida, mala'iku sun shaida, Allah ma ya shaida. To Allah ya shaida, Allah ka shaida wannan abu da aka ban ajiya, ka ce zan mai da shi kan matata. Mala'iku ku shaida. Sai ga Jibrilu. Allah ya ce ai ba irin wannan alƙawarin za ka yi ba. Ka tara 'ya'yanka gaba ɗaya. Ka ji ba? Ka tara 'ya'yanka gaba ɗaya. Annabi Adam ya taro 'ya'yansa, sai ga Jibrilu da mala'iku. Ka san mala'iku nawa ne? Na rantse da Allah 70,000. 70,000 suka sauka duniya wajen Hawwa'a suna salatin manzo Allah. Annabi Adam ya ce Jibrilu, ya aka yi? Ce mala'iku ne 70,000, sababbi ne ma Allah ya kirkiro saboda su ba da shaidar manzo Allah. Sababbi ne kar babu su, Allah ya kirkiro su dan kadarin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Yace kai nemi su yi ma shaida, Allah kuma zai shaida, ni Jibrilu zan shaida, ga Mika'il zai shaida, ga Israfil zai shaida, ga Azra'ilu zai shaida, ga Maliku zai shaida, ga Durwani zai shaida. Mu shida ne Allah ya zaɓo mu. Yace mu shaida ga mala'iku 70,000, ɗauki alƙawarin. Ya Hawa, buɗe tafukan hannunki. Sai ta haka. Yace haka Allah ya ce na yi. Na yi alƙawari a tsakanina da Ubangiji Rabbil Alamin, wannan haske ba zan ajiye shi a tsatso ba ko a mahaifa sai mai tsarki. Tsarki ya tabbata ga Allah. Jibrilu ya zo ya ce da ni za a ajiye wannan ainihin sirrin ajiyarka a tsatson Hawwa'a. Kai ka turo a ajiye a tsatson Hawwa'u, tunda ka turo ka yarda da tsatsanta mai tsarki ne. Tsarki ya tabbata ga Allah. Hawwa'u, na yi alkawari tsakani da Allah, yau na cika. Ki ɗau alkawari a tare da ni, wannan haske ki kiyaye martabarsa da darajarsa da girmansa da ni'imarsa da rahamarsa da kuma abubuwan ma da ba a sani ba sai Allahu ne ya sani. Ba wasa da shi, ba kaza da shi. Annabi Adam ya ta gaya mata, ta ce ya Adam, na ji, na bi, zan karɓa, zan kiyaye martabarsa, zan kiyaye darajarsa, zan kiyaye albarkarsa, zan kiyaye rahamarsa, zan kiyaye ni'imarsa. Shi fa da annabi komai nasa rahama ne, algafarta mala. Kaji inda ta ce Allah sai ya ce to mala'iku ku shaida, tsarki ya tabbata ga Allah, mun shaida. Allah ya kuma cewa ku shaida, wa ana ma'akum mina shahidina. Ka san ba a nan ba ka fara wannan ba, tun fil azal Allah yanzu abin haka yake cewa ku shaida ina tare da ku daga cikin masu yi wa manzan Allah habibi shaida. Tsarki ya tabbata ga Allah, mun shaida. To shikenan magana ta kare. Hawwa'u ta yi alkawari tsakaninta da Adam a gaban Allah, Allah ya ba da shaida. Shikenan magana ta kare. Ranar Litinin da daddare a cikin wani wata da ake ce masa watan Rajab. A lokacin watan ba sunansa watan Rajab ba, ka gane, Wato ana ce masa watan wato hijariya. To kalmomi ne irin nasu na wancan watan hijariya, sai aka gano watan Rajab kenan, shi jariya a zamanin Adam kenan. Ka san shi annabi Adam bai san su Ramadan, su Shawwal, su Zulqida, su Zulhaji, su Almuharram, su Safar, su Rabi'a, bai san su ba. Gidansa annabi Muhammadu ɗan gidan shi ya ƙirƙiro watannin nan da kaji ana faɗa su. An gane? Shi ya ƙirƙiro, kuma Allah sai ya tabbatar da wasu a cikin Alƙur'ani. Ka gane? Hadisin manzon Allah ya tabbatar da wasu. Ka ko magana ai ta ƙare, alhamdulillah. To wannan ta sa a wannan dare na Litinin mala'iku Allah ya turo su da wani ruwa. Hawwa'u ta yi wanka, annabi Adam ya wanka, aka fesa ɗakin turare suka ɗau yaye, sai aka samu ciki da annabi Shisu, sai hasken annabi Muhammadu sai ya fita, sai ya shiga cikin gaɓoɓin annabi Shisu. Aka wayi gari annabi Adam ya yi baƙi-baƙi, Hauwa a ta zuƙe farin, ta yi ƙalƙal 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 ƙal, ta zama kyakkyawa, ta fresh. Allah gafarta malam. Wallahi kanta shekarar ta 800 a lokacin. Shi ma Adam ka san bai girme ta ba, bata girme shi ba. Duk rana ɗaya ka luce su, rana ɗaya ka soke su a ƙasa, to ka ga baka girma ba, ban girme ka ba. Adam da Hawwa kenan. Sai ya ga furfurar kanta ta cire, ta koma baƙin gashi wulik, gashin ta iya nan, sai gashi ya zubo nan, saboda an ba ta ɗan baiwa, ɗan albarka, ɗan rahama, ɗan aminci, ɗan daraja, ɗan haske, annabi Muhammadu habibu rasulullahi, masoyin manzan Allah, Allah masoyin Allah, masoyin Allah, Allah masoyinsa, manzan Allah kenan. Ka ji ba? Allah gafarta malam. Hawwa'u jikinta i canja, ta zama mulmul, aka mai da ita mace shekarar ta 40. Allah gafarta malam. Ka san abin da aka mai da ita a shekarar ta 800? Ka san shekarar ta koma shekara 40, ta zama budurwa, komai nata ya canja. Annabi Adam i kalle ta ya ce, a'a, to ai ke kin fi ma fito da abun gaba ɗaya, hasken ya fi ratso jikinki. To ka ji ba? Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya zama mala'iku suna gadin Hawwa'a, duk inda za ta mala'iku ne suke binta. Har aka zo haihuwa, mala'iku suka sauko suka kewaye gidan. ‘Ya'yan Adam da sun yi sai su ji an mako su baya, su rasa me yake mako su. Baba, mun kasa shigowa gida. Ce ni ma ina waje. Ya ce ku bari, wani abu ne zai faru. Ashe mala'iku ne suka tsare gidan. To kai annabi, Allah gafarta malam, Allah ina ta mana ishara, ka ce wai maulidi ne bid'a. To gashi in dai bid'a ne, Allah ne dan bid'a. To ba shi ba ne, shi ke nuna mana ai, shi ya nuna ai wannan abubuwan. Allah gafarta malam, za mu zo nan gaba za ka ji zan zo haihuwar manzon Allah, ba alfahari ba, na rintse da Allah sai ka ji abin da baka taba jinsa ba. Annabi wasa ne? Duk wata baiwa da za a faɗa Allahu ne ya masa. Allah shi ya zaɓe shi, i yarda da shi, ice baka masa. To mu ko masoyansa ba sai mu rungume shi ba, mu riƙe shi dare rana safiya ma ba ma rabuwa da manzo Allah alaihi salatu wassalam. Ka ji ba? Allah gafarta mala. Hawwa'a a wannan dare ta haifi ɗanta annabi Shisu. Haihuwar da ta yi ko annabi shi da ta haife shi, tun da ta ciki da shi kaga ba kumburin ciki. Duk yadda ta ɗauki hasken manzo Allah ba ta kumburin ciki, ba ta tsartar da yau, ba ta naƙuda, ba ta haila, in ta yi ba nifasi, ba ruwa, ba faya, ba majina majinan nan, babu jini jini, sai dai ƙanshi. Saboda shi annabi baya sa turare, ya fi turare ƙanshi. Idan ya gumi fa sai a zo a tare a ce to ya za a yi? Sai kowa ya ɗauko ɗan makatsi. Na rantsi da Allah, an ka katsi cikin ƙwanƙwalati, sai ka cika duro na uku ruwa da su ka ɗiɗɗisa, ya fi turaren da za ka je ka siya duk ƙarfinsa a kasuwa. Sai ka zama mai kuɗi. Duro uku ko 10, in dai ka ɗisa ɗis, in dai ya ɗisa sai ya gauraye da ƙanshi. Kuma ƙanshin fa wallahi idan ka sa shi a nan na can gunsa ya jiyo. Da ka je kasuwa akwai wanda ya taɓa irin wannan, ya ce a Rasulullahi, wallahi duk abin da aka taɓa sai ya lalace. Sai wani ce kaga guminsa za ka samu. Ice ai baya gumi. Ice yana yi wani lokacin in wahayi zo masa yana yi.
Kullun yana gun annabi, nan kawai sai ga annabi wani gumi ƙwaya ɗaya to nan. Sai ya Rasulullahi, afuwa za a yi mun, dan gumin nan nake so. Annabi ce gumi kuma? Ce ya Rasulullahi, a taimaka mun. Sai ce ɗauki. I haka iyaka, sai ya ɗauko wani abu da ya katsa, sai ya ɗisa a nan ɗinsa. Sai haka wai kai ya bushe. Ya ga ya je da shi gidan yanda yake haka yake. Iskar ta isa ta busar da wannan gumin, iskar me? Yana zuwa da ruwa a gidansa sai ya tsunduma hannunsa. Yana tsunduma sai ya ji ƙanshi, sai matan suka fito. Ina ka samo turare? Ice manzon Allah guminsa ne. Na rantse da Allah da aka dinga ɗebo duk ruwan gidan sai da ya ƙare. Duk ruwan da aka zo aka zuba sai ya juye zama ƙanshin turare. Irin ka ɗaura ana sayarwa, aka yi layi, ai turare annabi ya bashi, ice guminsa ne. Gumin annabi Muhammadu. To kai mai wannan abun komai ki fita daga cikin manzon Allah fa, Allah gafarta malam, magani ne kuma tsada ne. Ka ji ba? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Hawwa'u ta haifi wannan ɗa annabi Shisu, da ta haife shi sai ga wani haske mai ƙyalli daban. Ka san shi manzo Allah ba mani ba ne, sila ne yake fita, in ya fita da wannan hasken sai ya koma nan ta tsakiyar ƙafar annabi Shisu ya shiga. Shi hasken ya shiga ta wannan, ya fito ta wannan, ida ƙirjin Shisu nan ya tsaya. Wallahi ɗakin ba fitila, ya haske ɗakin. Adam ileko ce a'a, fitila ce kunna, ta ce wannan hasken ya fi na fitila. Kalli ƙirjin ɗan, sai ga shi ɗau, ga kayan cikin sanar reras. Annabi Muhammad ya haska shi. To annabi wasa ne, algafar ta malam. Allah ya masa abu, ka rinka ja da rahama Allah, ka rinka ja da rahama Allah, afuwa Allah, gafara Allah, ni'ima Allah, algafar ta malam. Haka fa aka ɗauko shi, ‘ya'yan Adam suka yi ta kallo, aka samu annabi Shithu, Shithu aka sa masa, shi ya gaji Adam, ake ce ma annabi Shithu alaihi salatu wassalam. To kaji annabi Shithu yayi nan, yayi nan, annabi Adam yana bin sa, mala'iku suna gadin sa. Eh, mala'iku suna gadin annabi Shisu. To wannan ta sa ‘yan uwa muke kira ga jama'a, mu masoya annabi Muhammadu ne. Shi sa yanzu muka ɗauko salsalar abin za mu taho da shi tun daga ba halitta halitta har izuwa mun ji inda aka farar da halitta, Allah ya farar da su har izuwa nan. Yanzu nan za mu kwana kuma za mu ɗora kasen ne muke yi, ko kuma in ce awa 500 tarihi na annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Dan Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya ba mu daraja annabi, Allah ka sa mu dace dan annabi Muhammadu. Kuma na sha faɗa, annabi Muhammadu ka taimake mu, ka riko da hannunmu, ka faranta mana ya Rasulallah. In kai mana Allah ya mana, domin duk abin da kai Allahu ne yake yi. Da ka ce annabi ne fa ce man zakar ne bi khairan zakarallah, kai duk wanne ambacin da alkhairi ba ni faɗa ba, Allahu na yi faɗa. In annabi ya taimake ka, wai taimake ka? Ba Allah ba ne? In annabi ya ce ma rahama, wai ma rahamas? Ba shi ba ne? Ka ji ba? To Allah ka ba mu albarka annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu kuma ka ba mu albarka daga gunka, ka ba mu rahama daga gunka, ka ba mu daraja daga gunka, ka ba mu aminci daga gunka. Allah annabi ka amintar da mu. Wallahi da ka ce mun aminta an gama. Kai muke so kai mana, dan kai ne mai komai, komai kai Allah iwa. To kai muke so kai mana ya Rasulullah, ya Rasulullah, a kallace mu, mu masoya ne. Duk wanda yake ƙaunar annabi Muhammadu, Allah ka tara mu da shi. Duk mai san manzo Allah, Allah ka tara mu da shi a farfajiyar annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Allah ka sa mu dace. Wannan ka sai muna nan ana ci gaba da shi awa 500 tarihi na annabi alaihi salatu wassalam. Yanzu a kwana kuma in Allah ya kai mu gobe za a dora. Kullum muke dora wannan karatun. Allah kuma ka sa mu dace. Allah ka ba mu ikon hattamawa alfarma shi wanda ake abin dan shi, kuma Allah ka sa shi annabin ya karɓa. In annabi ya karɓa, ka san abin sai mika Allah, an gama, magana ta ƙare. Mu da babun da muke cewa a hasiduhu mud inna aishaka ankadu fa hawa fi dunya wa fi dini sayyidu. Kai mai manzan Allah hasada ka mutu, ka ji ba? In ka rayu an kadu za ka yi bakin ciki, za ka yi bacin rai. Fa ha ku ban hankalin ku faɗaka. Shi annabi Muhammadu shugaba ne a duniya, a gaban Allah maran alkiyama ba wani shugaba mai daga yatsa sai annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Shi kada da dan fada Allah. Allah Allah nake kasir ina musu gangaro tashin alkiyama. Kaji inda take, kaji tawaye. Zan kama ayoyin alkur'ani da hadisai iri-iri akan wallahi ranar ta manzan Allah ce. Ba wani mai motsi a ranar fa sai manzan Allah, sai kuma abin da ya ce ai za a yi. In bai ce ai ba, wallahi ba za a yi ba a ranar.
Magana ba ta ƙare ba, za mu zo za ka ji. Ba na so in shiga wani karatun cikin wani ne. Allah ka bar mu da annabi, Allah ka samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afati, wa taqdi lana biha jami'il hajati, wa tutahhirna biha min jami'i sayyiati, wa tarfa'una biha indaka a'la darajati, wa taballughuna biha qasal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamati. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna bijahi sayyidina Muhammadur Rasulullah.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.